بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم، ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة، وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, muna cikin watan Rabiul Akhir, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 10, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Gama wannan hall mai tarin albarka wanda ake kiran shi da suna Equity Plaza da ke nan birnin Kebbi, headquarter mulki na jihar Kebbi, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria, a cikin wannan duniya ta Allah Subhanahu wa ta'ala, munasabar walimar auren ɗan uwa Alhaji Abubakar Musa Mai Takalmi tare da amaryarsa Malama Aisha Muhammad Bandiya. Allahumma barik lakuma, Allahumma barik alaykuma, Allahumma jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakum, duk da su biyu ne, wa barak alaikum wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sanya albarka a farkon auren da tsakiyarsa da ƙarshensa. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, waɗanda wasu daga cikin halittun Allah ba su samu wannan ni'imar ba. To mu da muka samu, Allah ya tsawaita rayuwarmu muka kawo wannan lokaci, to sai mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma wannan shiriya da muka samu ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aure bauta ne daga cikin bautar Allah Subhanahu wa ta'ala, domin Allah shi ya yi umarni da a yi aure. Aure sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin Annabi ya kwaɗaitar da a yi aure. To amma sai dai mun samu matsala mu al'ummar Najeriya. Ana yawan samun matsaloli a zamantakewanmu na aure, ba don ba mu iya soyayya ba. Mu 'yan Najeriya, cikin baiwar da Allah ya mana, Allah ya mana baiwa ta iya soyayya, amma kuma zamantakewan aure ne aka samu matsala a wurin wasu. Wannan ita ce matsalar da aka samu a wurin wasu, yanda za su yi zamantakewan aurensu shi ke wahal da su. Makasudi da dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa bayinsa yin aure, Shine don su samu natsuwa a cikin rayuwarsu. Domin duk mutumin da ba shi da aure, to babu natsuwa a tare da shi. Shi yasa zaka ga wani ya ɗinka baƙaƙen kaya, ya ɗauki baƙar hula ya ɗora, rashin aure ne. Wallahi malam, ko kaga wani ya ɗauki kaya milk ko yalo ya ɗinka, duk rashin aure ne. Ko kaga wani ba walda yake yi bai ɗauki wani makeken gilas baƙi kirin ya ɗora a fuskarsa, rashin aure ne. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine ya halicce mu daga rai kwara ɗaya, annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha. Allah halitta wa Annabi Adamu mata, ita ce ummuna Hawwa'u. Liyaskuna ilaiha, dan annabi Adam ya samu natsuwa zuwa gare ta. Dan annabi Adam ya samu natsuwa zuwa ga matarsa ummuna Hawwa'u. Ashe aure natsuwa yake sawa. A suratul Rum ya ƙara cewa min ayati an khalaqa lakum
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi, hadisin Alqama radiyallahu anhu. Alqamatu ya ce kuntu ma Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Mun kasance tare da Abdullahi dan Mas'ud, yaddar Allah ta tabbata a gare shi. Falaqiyahu Usmanu, sai ga Usmanu dan Affan, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sirikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khalifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqala ya Aba Abdurrahman, ya ce ya kai baban Abdurrahman, inna li ilayka haja, ya ce ni ina da wata buƙatuwa a gare ka. Algamata ya ce fa khalawa, sai suka keɓe suka yi munajati. Faqala Usmanu, sai Usmanu yake cewa ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, Abdullahi bin Mas'udin, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce hallaka fi an nuzawwijaka bikra tuzakkiruka ma kuntu ta'ahad. Usmanu dan Affan ya ce zai yi mu aura maka wata budurwa, wadda wannan budurwa ita za ta mai da kai matashi, ta tuna maka samartakanka. Wato soyayya tana gyara rayuwar ɗan adam. Da wannan ne zan baku assignment yanzu yanzu nan. Idan ango ya shigo, Malam Abubakar, ku kallai da kyau. Idan Malama Aisha ta shigo, ita ma ku kalle ta da kyau. Sannan in Allah ya kai mu rana ita yau, ku ƙara kallon su, wallahi sai kun ga sun canza. Shi Malam Abubakar din zaka ga ɗauka a kamfanin Basilin yake aiki. Zaka ga fuskarsa tana wani walƙiya, tana wani sheƙi, tana wani haske, wani annuri na fita. Dalili, ya samu nutsuwa. Ita ko Malama Aisha, ku kalle ta da kyau, wato fuskarta yadda ka san tana aiki a ma'aikatar cincin, haka za ka ga fuskarta ta yi lukui-lukui, halittarta ta canza. Dalili, samun nutsuwa na aure. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi da ake gane girman Allah, An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta mana daga kawunan mu matan da za mu aura. Kowa da choice ɗinsa. Duk matan jihar Kebbi babu wacce ta wa Abubakar sai Aisha. Duk mazan jihar Kebbi ba wanda ya ma Aisha sai wa? Sai Malam Abubakar. Wannan ne dalilin da yasa mu maza ba ma kwantai, su ma mata ba sa kwabaso. Lokacin da kaga wata bata yi maka ba, to a daidai wannan lokacin wani kuma duk duniya babu wacce ta yi masa sai wa? Sai ita. Lokacin da kike ganin wani bai miki ba, to a daidai wannan gabar za ku ga kuma babu wanda ya mata, wata kuma ba wanda ya mata sai wannan mutumin. A cikin maza za ka ga wani saboda tsabar muni da za a kai shi gidan zu, idan ka ɗan ba da 500 ka samu abin kallo. Amma sai ka ga wacce ta fi kowa kyau a Kebbi ba ta ga wanda ya kwanta mata a rai kamar wa? Kamar shi ba. Haka wata idan ka ganta za ka ɗauka a tsarin halitta da Allah ya mata, Allah bai mata fuska ba. Amma ya ga wani idan ya ga hotonta in ya fara dariya, kai za ka rantse da Allah an gafarta mashi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, sai Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga matayenku, matan su samu natsuwa zuwa ga mazajensu. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da tausayi da jin kai da rahama a tsakanin mata da miji. Sai Allah ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu tuntuntun. To tunda Allah madaukakin sarki ya mana baiwa da soyayya, matanmu suna son mu, mu ma muna son su. To abin da zai inganta zamantakewan aurenmu shine bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin rashin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɓata al'amari. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce taraktukum alal bayda, na bar ku akan wani haske, hasken nan kakale yake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lailuha kanahariha, daransa kamar yini ne. Annabi ya ce la yazigu anha illa halik, ba wanda ke karkata daga wannan hasken na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai hallakakke, wanda ya hallaka Allah ya sa ba ma daga cikinsu. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa wanda ya fi mu san kanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani ya tabbatar mana da haka, annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah madaukakin sarki ya ce annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Annabi ya ce ni ne mafi cancanta, ni na fi kowa san kansa. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya fi mu san kanmu. Shi yasa Allah ya ce annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To ya ku bayan Allah, mu yi amfani da wannan dama mu bi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don mu samu natsuwa ta rayuwa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwa ƙwara biyu rak ake nema a wurinmu mu maza don gudun yin da na sani a cikin rayuwarmu. Me ake so a gare mu? Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma iyaye mata, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi ya ce duk wanda ya zo neman auren diyarku, duk wanda ya zo neman auren yarku, abubuwa biyu za ku duba: addini wal khulq, addininsa, kyawawan ɗabi'unsa. Duk wanda ya zo neman auren ɗiyarku, kun yadda da addininsa, Kun yadda da ɗabi'unsa, Annabi ya ce fa zawwijuhu, ku ɗaura masa aure, illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan kun ki, za ku kasance cikin wata fitina a ban ƙasa tare da wata barna wacce take mai girma, wacce kuma ita ake fama da ita a halin yanzu. Rashin duba addini da kyakkyawar ɗabi'a, mazan da namu matsalar, za ka ji suna kirari wai fara ko mai ya ce, to ai ka je ta cinye ka. Su kuma mata kwaɗayin abin duniya, a dai ce mai kuɗi ne, sata yake yi, informer ne, kidnappers ne, a kasurgumin ɓarawan gwamnati ne, ai ita dai inda za ta huta. Babu addini, babu ɗabi'a, to dole a shiga matsala a cikin rayuwa. Amma in za a bi addini, in za a bi kyawawan ɗabi'u, to aure zai yi albarka da nassin Alƙur'ani: wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah ya ce wal baladu tayyib, ƙasa wacce take mai tsarki, ƙasa mai daɗi, ya kharuju nabatuhu bi idhni rabbi, tana fidda tsiranta ne da izinin Ubangiji, wato tana fitar da abu mai kyau. Wallazi khabusa, ƙasa wacce take mummuna, ƙazantacciyar ƙasa, la yakhruju illa nakida, ba abin da take fitarwa sai gurɓatacce. Kazalika, Allah ce kamar haka, nusarrifu layat, muke jujjuya ayoyin mu, liqaumi yashkurun, ga mutane waɗanda suke masu godiya da ni'imar da Allah ya musu. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce tazawwajul waludal wadud, ku auri masu haihuwa, ku auri waɗanda suke son ku, kuke son su, fa inni mukafi'u bikum al-umama yawm al-qiyama. Annabi ya ce ni mai alfahari ne da al'ummata ranar tashin alkiyama. Saboda haka amana ce a gare mu, kowa ya je ya auro wa 'ya'yansa uwa ta ƙwarai. Ƙa'ida ce a kanki, amana Allah ya ɗora miki, ki aura wa 'ya'yanki uba na ƙwarai. To kasancewar angon ya iso, Malam Abubakar tare da amaryarsa Malama Aisha, barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khair. Nasihar tamu takaitacciya ce. Kun san ana jin gari a ƙasar nan, duk matan nan da suke ta surutu, wallahi sun kosa a fara raba take away ɗin nan ne. Kaga da yake ba su ci abincin rana ba, dole mu yi musu adalci. Wata in ba ta samu ta ci abincin waliman nan ba, ƙarshen ta sai an koma yaƙin Badar na biyu. Mala Abubakar, akwai haƙƙin da Allah ya ɗora na Aisha a kanka. Malama Aisha, akwai haƙƙin da Allah ya ɗora a kanki na Malam Abubakar a kanki. Wannan kuma 50-50 Allah ya raba. Kai Malam Abubakar za ka bata 50, ke ma za ki ba shi 50. Kin ga 100% kenan. Ina za mu samu wannan? Allah ya ce walahunna mislu alladhi alayhinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Amma kuma
وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Allah ya ce walahunna, su Aisha, Malam Abubakar, mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, suna da kwatankwacin abin da za su yi maka na kyautatawa. Yanzu don Allah ka dube ka yadda ka san za a yi tashin alkiyama, wannan wankan da ka ɗauka. Ka dubi Aisha, kai za ka ce daga Somaliya ka auro ta. To yadda kake so ta ɗau wanka ta burge ka, ita ma tana da wannan haƙƙin a kanka. Wata rana ka zabga wanka, ka fesa turare, ka ɗora hularka, ka goge gilashinka, ka ɗauki ƙafarka ɗaya ka ɗora akan ɗaya, ka zauna akan three seater. Duk sunan da ta ga dama ta kira ka da shi, walau ta kira ka honey, walau ta kira ka darling, Walau ta kira ka yaya, walau ta kira ka abba, ka san saboda tsabar bala'i ba, wai maza har abba ake ce musu. To abba, idan ta tambaye ka yau sai ina, ka ce mata wannan wankan naki ne. Ai ka gama kashe Aisha, ka gama jana'izata. A duniya mata suna son miji ya ba su lokaci. Saboda haka Malam Abubakar, ka ba ta lokacinka. Yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora a kanka. Kana so Aisha ta yi maka magana mai daɗi, to walahunna mislul ladhi alayhinna bil ma'ruf. Kai ma ka dinga gaya mata maganganu masu daɗi, domin Alqur'ani ne ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce wa qul li ibadi, ga yawa bayina, hadda kai Malam Abubakar, yaqulu allati hiya ahsan. In za ka yi magana da Aisha, ba mai kyau ake so ka gaya mata ba, ba Hasan ba, ahsanu, wacce ta fi kyau kyau. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad bai kiran na Aisha da Aisha, a baya kira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gyara mata sunanta. Dan Allah kai koyi da wannan sunnar ta Annabi Muhammad. A cikin sunan matan manzon Allah akwai Aisha. To kai ma Allah ya taimake ka, ka auri Aisha, amma ba irin wacan ta manzon Allah ba. Eh, mata Annabi daban, mata Abubakar daban. Amma shi Annabi tashi Aishan bai kiranta da suna Aisha, a Aish. Haka manzon Allah yake kiran na Aisha. Kai ma Malam Abubakar sai ka kira ta da Aish. Ko ka manta ma, idan ka tuno Aisha do kawai sai ka yanke do din kawai, ko shado din kawai ka ce Aish, shikenan. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Bayan nan, ran da duk Allah ya kawo wata faraga, ka samu wasu kuɗi, sai ta zo ta tambaye ka ci ciwo me za a dafa, ka ciwo ba za a yi abinci ba. Lafiya? Ka ce lafiya lau, ba za a yi abinci ba ne yau a gidan nan. Ki wanka ki shirya, za mu tafi wani restaurant ne kawai ku ci abincin ku a can. A samu wani wuri da ake dafa abinci na bala'i da masifa, kawai ka tafi da matarka, ka ce duk abin da take so ta faɗi a kawo mata. Kaga Aisha da dariya ko? Wallahi suna so, wallahi tallahi suna so. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yana daga cikin abin da za ka yi ka kama hankalin Aisha shine duk ran da za ta anguwa ka kai ta. Mata na son tafiya da mazajensu. Inda hali ka riƙe hannun iyalinka kawai. Duk wanda ya gan ku ya san cewa lallai ango ne da wa da amarya. Shine ka ji gayu na cewa chilling. Kawai ka fita chilling da matarka malam. Iyakan ka kai ta ta zauna, lokacin da za ta dawo ka je ka ɗauko ta. In ma babu nisa ku tako a ƙafa. Mata na son wannan. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Amma dai duk da haka ita Aisha ta sani walin rijali alaihinna daraja. Shi Malam Abubakar yana da wata daraja ta musamman a matsayin shi na oga, a matsayin shi na mai gida, a matsayin shi na wanda zai ce ayi ayi, ya ce a bari a bari. Sai Allah ya ce wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne kuma Allah gwani ne. Sa'annan daga cikin abubuwan da ake so ka tsare ma Aisha shine ka rufa mata asiri. Ita rufin asirinka ne, kai ma rufin asirinta ne, kamar yadda Allah ya ce hunna
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Allah ya ce hunna libasun lakum. Malam Abubakar, Aisha tufafi ce a gare ka, wa antum libasun lahunna.
Haka kai ma tufafi ne gare ta. To saboda haka duk abin da ya shafi Aisha kar a ji a bakinka. Aisha, duk abin da ya shafi Abubakar kar a ji a bakinki. A gurguje saboda lokaci, akwai abubuwa guda 10 idan kuka tsare su to kun gama cin ribar zaman aurenku, za ku samu zaman lafiya, ba za ku samu matsala a auratayyanku ba. Abu na farko shine gaskiya. Duk abin da za ka yi da Aisha, fito frankly ka gaya mata gaskiya tsakaninka da Allah. Allah ne ba da umarni, ya ayyuhal lazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, Abubakar na ciki, Aisha na ciki, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zama masu gaskiya. Kar kai ma Aisha ƙarya, kada Aisha ta yi maka ƙarya. Idan kuka riƙe gaskiya ba a duniya ba har a lahira, mai Allah zai ce da su? Qala Allahu hadha.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allahu, Allah zai ce da ku, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Yau ne ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Allah ka sa gaskiyar mu ta amfane mu. Abu na biyu, kafin ai auren nan sai ka kira ta wani hour, no one but you, kai ta kwakulo wasu zantuttuka. Alkawari ka ɗauka, Malam Abubakar. Aisha, alkawari kika ɗaukan masa. Saboda haka dole sai kun cika wa junanku alkawari, dan Allah ya ce wa aufu bil ahadi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahadi, ku cika alkawari. Ka cika ma Aisha alkawarinta, ita ma ta cika maka alkawarinka. Innal ahada kana mas'ula. Lalle alkawari abin tambaya ne. Dukkan ku kun ɗaukan wa juna alkawarin soyayya. Abu na uku, dole sai kun riƙe amanar juna. Ita amana take a gare ka, kai ma amana kake a gare ta. To dole sai an mayar wa masu amana amanar su. Inna Allaha ya'murukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allaha ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku mayar da amana ga masu ita. Ka baiwa Aisha amanata, Aisha ki baiwa Abubakar amanarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Za a mayar wa masu haƙƙi haƙƙin su ranar tashin alkiyama. In ka ci haƙƙin Aisha, za ka biya ta a filin alkiyama. In kika ci haƙƙin Abubakar, za ki biya shi a filin alkiyama. Abu na huɗu, wanda amana ce Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a kanku, shine ka girmama ta, ita ma ta girmama ka. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabanni biyayya. Ke Aisha, Malam Abubakar shugabanki ne. Malam Abubakar, idan ka shigo gida, Aisha shugabanka ce. Domin inna sa'ayakum lashatta, ayyukanku daban-daban ne. Abinda Allah ya tsara za ta yi ba za ka iya yi ba, abinda Allah ya tsara za ka yi ita ma ba za ta iya ba. To dole sai ana girmama juna. Abu na biyar shine wato karfafar juna akan ibada. Lokacin sallah yayi, ka tashi kai sallah, ka umarci Aisha ta tashi ta yi sallah. Wanda ya fi kowa daraja da kima shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce da shi wa mur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce wa manzon Allah wa mur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka da sallah. Kai ma Malam Abubakar, umarci Aisha ta tashi ta yi sallah. Ba wani maganan amarya ce. Eh, amarya amarya, lokacin sallah lokacin sallah.
In har Allah zai umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci iyalan shi da sallah, to waye ni, waye kai, su waye mu, ku su waye? Haka ke ma Aisha, in nauyin bacci ya kama shi, tashe shi, tashe shi, sai ki zama mata ta ƙwarai nagartacciya. Da wannan auren ku zai yi albarka, da wannan auren ku zai lasting. Abu na shidda shine yi wa juna adalci. Ran da ta abin a yaba mata, ka yaba mata. Ran da kai abin da za a yaba maka, kai ma a yaba maka. Wannan Allah da kansa yayi wannan umarnin, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
يعظكم. Inna Allah ya'muru bil adl, lalle Allah na umarni da ai adalci. Kai wa Aisha adalci, Aisha ce maka adalci. Wannan kuma a komai. Za ka yi magana da Aisha, yi mata adalci. Aisha za ta yi magana da kai, ta maka adalci, dan Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Wa idza qultum, in za ku yi magana, za ki magana da mijinki ki mishi adalci, za ka yi magana da matarka kai mata adalci, walau kana za qurba, ko daga makusantanku ne. Abu na takwas wanda ake buƙata a tsakaninku wanda zai taimaki zamantakewan aurenku shine addu'a. Ka dinga yi wa matarka addu'a, ke ma ki dinga yi wa mijinki addu'a. Bayan Allah na ƙwarai suna yi wa iyalansu addu'a. Wallazina yaquluna rabbana hab lana.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Bayan Allah na ƙwarai, wallazina su ne waɗanda yaquluna suke cewa rabbana hab lana min azwajina, ya Allah kai mana baiwa, kai mana kyauta da matayenmu, wa zurriyatina, da zuriyarmu, qurrata a'yunin, su zai mai mana sanyin idanu. Wallahi mala Abubakar, Fir'auna ma da ya tashi aure da ya zabo ta ƙwarai. Kaga ba za a ƙara famfararren kwankwalacin ɗan iska irin Fir'auna ba, saboda ya san mata sun fi shi iskanci, mata sun fi shi kafirci, amma wallahi da ya zabo ta ƙwarai. To kai ma ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka ikon sauke haƙƙin matarka, ita kuma Allah ya bata ikon sauke haƙƙinka a kanta, ta maka biyayya, kai kuma kai mata adalci. Wallahi duk yanda ka ɗauki wankan nan, Malam Abubakar, idan Allah ya jarabe ka a cikin gidanka, Allah ya kiyaye, wallahi yake shigar da wani yayi ga wani can zaune dai, duk da mai wa'azi bai nuni, amma kai daga kallon yanda ya zauna ka san cewa babu iyali, in ma da iyalin dai bai zaune lafiya a cikin gidansa. Ai wannan gayin da kaga ana yi alamu ne da ke nuna gida ana zaune lafiya. Ba wani wanda zai zo ya cika baki wai ya ce wai shi ya fi ƙarfin gidansa. Zo mu shiga gida. Annabi Muhammad an taba jinkirta sallar la'asar, ana ta jiran manzan Allah, ba a rasa, ba a san me dalili ba. Sai da na Abubakar ya shigo gidan manzan Allah, ya ga Annabi an zagaye shi. Annabi ya ce, kun yi sallah? Suka ce, muna jiran ka ya Rasulallah. To in har matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za su zaunar da manzan Allah akan ƙarin kuɗin cefane, Malam Bakar, waye kai? Kawai zaman lafiyanka da mace, roƙi Allah ya raba ku lafiya. To sai abu na tara shine wato sirri. Ka riƙe sirrin matarka, ita ma ta riƙe sirrin mijinta. Kar ka gaya ma 'yan uwanka, iyayenka, abokanka sirrin matarka. Kar ita ma ta gaya ma 'yan uwanta, iyayenta, abokanta, ƙawayenta sirrin mijinta. Domin sirrin da kuka ɓoye, Allah ba abin da za a ɓoye mishi. Wa asirru qawlakum aw ijharu.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, ko ku ɓoye maganganunku, ku sirranta su, Aw ijharu bihi, ko ku bayyana su, innahu alimun bi dhati sudur, Allah masani ne dangane da abubuwan da ke cikin kiraza. Abu na ƙarshe wanda zan muku wasiya a kansa shine haƙuri. Duk yanda kake son Aisha, duk yanda Aisha ke son ka, to yanzu an shigo wata sabuwar rayuwa da dole sai an yi haƙuri da juna. Wannan haƙurin kuma da shi za a samu aljanna, domin Allah ya gaya mana cewa cikin waɗanda za a ba benaye akwai masu haƙuri. Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Waɗannan su ne ake masakamako da benaye saboda haƙurin da suka yi. Ka yi haƙuri da Aisha, akwai bene a gidan aljanna. Kin yi haƙuri da Abubakar, akwai bene a gidan aljanna. Kai haƙuri da matarka, akwai bene a gidan aljanna. Kin yi haƙuri da mijinki, akwai bene a gidan aljanna. Wa yulqawna fiha tahiyyatan wa salama, kuma suna haɗuwa da wata irin gaisuwa tare da aminci. Ga gaisuwa ga aminci. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Jannatu adnin yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Bayan nan Suke ce
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri dan neman yardar ubangijinsu, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su bayyane da ɓoye, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suka tunkuda mummuna da mafi kyawu, ulaika lahum uqubad dar, ita ce jannatu adni yadkhulunaha, gidan aljannar zama za su shiga. Allah ya sa da mu a ciki. Wa man salaha min abaihim, dole da suka kyautata daga ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku na shigo musu ta kowace ƙofa. Me suke ce musu? Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurinku. Ka yi haƙuri da Aisha, ki yi haƙuri da Abubakar. Ka kira bata ɗauka ba, ba ta uzuri, ƙila tana kicin tana shirya ma daɗi, ƙila tana bayi tana shirin yi maka kwalliya, ƙila tana shara ko wanke-wanke ko gyaran gado. Ke ma in kin kira shi bai ɗauka ba, yi mishi uzuri. Ta yiwu aikin ofis ko kasuwa, ko wani ya ɗauke hankalinsa, ko an sanar da shi mutuwa yana jimami, ko wani abu. Idan ana ba juna uzuri, to rayuwa za ta yi albarka. Mu ma Allah ka yi mana albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu auren nan albarka, farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Ya Allah, ga gwagware nan, ga gwagware nan babu aure. Ka san da kaga mutum ya tsirfafi sa gilas, ba ciwon ido yake ba, bayi da mata ne Allah ramma. Kaga mutum yana kai wankin hula ₦1000 kuma bai ci abincin rana ba, babu mata. Akwai alamomi wajen guda 60 na marasa aure. In Allah da munasaba ta gaba zan ba ku labari, kuma zan karanta muku su da yardar Allah. Iyayenmu mata, Allah ya muku albarka. Waɗanda ba su da aure, akwai waɗanda suka yi kwantai, suka yi kwabaso, suka yi bandaro, akwai masu baƙin jini, akwai masu nauyin jini. Duka Allah ya ba ku farin jini, ya ba ku mazaje na ƙwarai, ya sa kafin azumi kowa tana gidan mijinta. Wacce take ita kaɗai kuma Allah ya sa a yi mata kishiya. Wacce bata ce amin ba, Allah ya sa da ita za a fara. Duk wacce bata ce amin ba, Allah ya sa da ita za a fara.
Saboda a auri 'ya'yanmu, daina hararata, daina, daina. 'Ya'yanmu muna so su samu mazaje. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Akwai abin da Hausawa ke cewa laifin daɗi ƙarewa, wato kamar kada malam ya dakata, amma ko yanzu daɗin bai ƙare ba. Muna addu'a wannan nasiha mai tsada da babban shehun malaminmu ya gabatar, a Sheikh Abubakar Alkali Salihu Zaria, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya yi masa tukuici da aljanna firdaus la'ala tare da alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi da mu baki ɗaya. Ko muna godiya bisa wannan mutunta da malam ya yi mana, ya karrama mu, ya darjanta mu, ya karɓi wannan gayyata har ya zo ya gabatar da wannan nasiha mai tsada. Muna addu'a yadda malam ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Sannan hawa yau muna wato ainihin kujera ne. Na'am, hawa yau muna wato godiya ga dukkanin sauran 'yan uwa da suka zo daga wurare daban-daban, daga gefen maza har gefen mata. Muna addu'a yadda kuka zo wannan wuri lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Abokan ango, abokan amarya, kowa Allah ya saka masa da alkhairi gwargwadon ƙoƙarin da ya yi. Allah maɗaukaki sarki ya haɗa mu a cikin lada baki ɗaya. Malam yana cikin gabatar da karatu sai muka samu ɗaya daga cikin wato iyayenmu a wannan jiha ta Kebbi, matar tsohon ministan shari'a, ta halarci wannan taro a daidai wannan lokaci da malam yake gabatar da wannan walima, wacce yaya ce ga ango kuma yaya ce ga shi alaramma, wato Hajiya Aisha Abubakar Birnin Kebbi, wadda aka fi sani da Hajiya Uwani. Ranki shi daɗe, muna miki barka da zuwa, ko muna miki addu'a yadda kika mutunta wannan taro, kika mutunta wannan majalisi, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da mutunta ki a cikin salihan bayi. Ayyuka alkhairi da ake gabatarwa a cikin 'yan uwa da al'umma da jiha har ma da ƙasa baki ɗaya, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Allah ya miki tukuici da aljanna. Babu shakka kina cikin iyaye waɗanda a kullum muke ambata, muke musu addu'a ta fata alkhairi, saboda yanayin yadda alkhairanki suka watsu birni da ƙauye. Wannan kuma ga duk wanda ya san wane ne ke, ya san wace ce ke, ya san waɗannan alkhairai da kike aikatawa. Allah ne kaɗai zai iya biyan ki, Allah ya biya ki. Muna sanar da 'yan uwa maza akwai walimar da malam zai gabatar wa hawa yau ta ango bayan sallar isha'i a nan ƙofar gidansu, wato gidan da yake opposite da gidansu malam kenan, Alarama Usman Birnin Kebbi. Insha Allah an jima bayan sallar isha'i, bayan masallacin Juma'a na Dr. Bello, malam zai je ya gabatar da walima a wannan wurin insha Allah. Sannan daga nan akwai karatu da za a gabatar takaitacce na bayan sallar magariba zuwa isha'i. Ka san malam bulldozer ne, ba gajiya yake da wuri ba. Idan ana maganar da'awa to hatta matsala'il fajr. Saboda haka malam zai gabatar da wa'azi bayan sallar magariba zuwa isha'i a masallacin Juma'a na Guest Phase 1 na Margayi, wato ainihin Damana Phase 1, masallacin Juma'a na Guest Phase 1. Saboda haka ana gayyata sauran 'yan uwa baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, minti 1, zan gayyaci ciyaman na wannan shirye-shirye da wato ainihin aka ɗora wa nauyi, Alhaji kuma Honorable Abubakar Sadiq, domin ya zo ya yi godiya ga malam da sauran 'yan uwa bisa karɓa wannan gayyata, wanda malam ya sa masa suna. Malam yana ganin sa ya ce to ya ga ɗan uwan ƙaura, da haka akwai buƙatar a yi hoto domin shi ba a sa masa ta ba karɓi wato ainihin mubaya'arsa. Saboda haka muna gayyatar ka minti 1 kacal saboda mu saki wato ainihin 'yan uwa a gabatar da walima, malam domin ya je ya samu ya huta kafin lokacin karatu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwaye na mata da maza, muna muku barka da halarta wannan taro namu na walima ɗan uwanmu. Sannan muna ƙara godiya ga malam da ya taso daga nesa ya zo ya halarci wannan taro na bikin ɗan uwanmu kuma walima ɗan uwanmu.
Allah, yadda ka zo na, Allah Ubangiji ya maishe ka gida lahiya. Sannan duk wanda suka halarci wannan taro, yadda suka zo na, Allah Ubangiji ya maishe su wurin iyalansu lahiya. Assalamu alaikum.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ga yan uwa baki ɗaya, su Alhaji Mujahid da sauransu. A daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan program a wannan lokaci, a wannan rana. Insha Allah sai wani lokaci idan Allah ya nuna mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.